Lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau na zo muku da labari mai rikirkitarwa. A yau 4 ga watan September, watan tara kenan na shekarar 2025, an yi rasuwa a unguwarmu. Mun je makabarta. Mun je makabarta, bacin mun binne wata ta rasu, ƙaramar yarinya ce, Allah Ubangiji ya sa mai ceton iyayenta ce. Sai aka kawo mana labarin cewa lalle fa daga can ɓangaren tsohon waje, tsohon makabartar, can asalin wajen da aka fara rufe mutane, an gano wajen, an gano da yake akwai hanyar ruwa a jikin makabartar, ramin wajen yana zaizayewa yana faɗa ƙasa, wajen tana bin hanyar ruwa tana faɗa. Aka ce an gano wani kabari wannan an daɗe da binne, wasu sun ce shekara 20, wasu sun ce shekara 30, wasu ma sun ce ya fi haka. An gano wani kabari wanda har yanzu likafanin shi bai yi komai ba, sannan an ga alamar ƙafarsa ta fito, amma ganin daɗewar da ya yi a ƙasa a binne, ƙashi ne, ba wai asalin ƙafar nasa a gani ba. Zan nuna muku bidiyon yanzu yanzu abin da muka ɗauko a can.
Wannan zakaran da yake yi, Allah kaɗai ya sani, kamar wancan ne na sani da. Wannan darbejiya.
A malam, wannan ka ba a hankali da wannan wurin. Malam Usman, ba a hankali da wannan wajen.
Sannan an zauna an yi shawarwari akan ya za a yi. Da wasu suke cewa a lokacin a tona, a'a, mutane suke cewa a tona shi a lokacin a canza makabari bai taso ba, an je an sanar da sarki, an sanar da 'yan sandan da suke kula da wajen, ka a ɗauka da wata manufa aka canza mai waje. Don haka muna nan, insha Allahu, an je an shigar da rahoto da ake ciki. Zuwa goben Allah yadda za mu tabbatar da cewar an je an samu an canza mai makwanci. Allah Ubangiji ya ji kan mumini, Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya ji kan bayansa, Allah ya taimaka mana. Ku follow namu, ku like namu, ku sharing domin a san yadda labarin ya kasance. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin kawo muku ci gaba.